Wannan bawan Allah ya ce yana da tambaya kamar haka. Azumin kwana 3 na kowane wata na musulunci, ma'ana azumtar 13, 14, 15, ayyamul bid ake ce da su, fararen kwanaki, wanda duk yayi wannan a matsayin raya sunna, shin ya halatta ya ci gaba da yin azumin Litinin da Alhamis a sauran kwanakin da ya rage? Kwarai kuwa, ai su waɗannan suna da matsayinsu ne na daban. Ka shirya duk watan musulunci in ya kai 13 ka azumce shi, 14, 15, duka waɗannan kwanaki ana so a azumce su, don annabi yana ce da su fararen kwanaki, kuma sunna ne a azumce su. Su ne kwanakin farin wata, su ne kwanakin da in ka fita da daddare za ka ga gari ya yi haske kamar rana. To ana so musulmi ya azumce su. To kuma sai ya zo bayan ka gama sai ga Litinin ko Alhamis za ka ci gaba ba laifi. Kuma yan uwa, irin waɗannan abubuwa, ibadun nan su ne mutum yake cin ribansu a rayuwa. Ba mamaki ga wannan shine dalilin samun rahamarka a wajen Allah. Shi Allah lamarinsa daban ne, akan abin da yake bai kai ya kawo ba sai yi maka rahama. Yanzu wani zaka ga bai da kuɗin da zai sadaka, bai da yawan karatun Qur'ani, bai da ilimin addini, bai da wani hali da zai taimaki wani, amma ya riƙe wannan ibadar duk watan musulunci 13, 14, 15 yana azumi, ko ma yana haɗawa Litinin Alhamis, duk Litinin Alhamis yana azumi, ko duk wata Arfa yana azumi, ko Ashura yana azumi. Wannan kaɗai in ya riƙe, in Allah ya ga dama ta dalilin sai mai rahama. Wataƙila kuma Allah ya jarabe shi bai da taro aljihunsa. Da haka kar mutum ya rena ibada ko yaya take wallahi. Kuma dama idan ka same ta, ka yi wannan ibadar, kar ka bari ta kubuce maka. Ta ɗauki, ta ɗauki. Kar wanda ya bari dama ta wuce masa. Yanzu ne kake da lafiya za ka yi. Akwai abin da shekaru yana sa ba za ka iya yi ba. Yanzu ne kake da lokaci da za ka yi. Akwai abin da in shekara kaza ta ƙaru kana ji kana gani ba za ka iya yi ba. In abinci ne ka ci shi tun yanzu da kake iya cinsa, don za ka zo lokacin da in ka ci ɗin maimakon ya gina ma jiki sai dai kuma ya kashe ka. Da haka haka lafiya ta ibada, duk wanda ya samu lafiya ya farke bautar Allah, ƙiyamun laili ka yi yanzu kafin lokacin ya kubuce ma. Akwai lokacin da wallahi ba za ka iya tashi ba. Wannan azumin da kake rena shi, ka yi shi tun yanzu. Akwai lokacin da wallahi kana ji kana gani azumin Litinin ko Alhamis nan wallahi ba zai yi ba, jikin ba zai iya ɗauka ba, ko lafiyar ba za ta iya ɗauka ba. To abin tausayi mutumin da zai samu dama bai amfani da wannan daman ba, yana ta nan yana ta ajiya yana ta jira, kamar sun yi alkawari ne da mala'ikan mutuwa wai zai bar kai shekara kaza. Ya kamata a kiyaye, Allah gane da mu. Malam, mutum idan yana neman wata buƙata a wajen Allah madaukakin sarki, yana iya yin wani azumi, kamar ya ware azumin Litinin Alhamis ya rinka yi dan Allah ya biya mai wata buƙata, kai ko ma ya ce zai rinka sauke Qur'ani saboda Allah ya biya mai buƙata? Kwarai kuwa, ƙwarai da gaske. Idan ka sako wani abu a gaba, zaka iya saita wata ibada.
Ta yi ka ce in ka gama ibada nan ka ce, Allah, dan albarkacin abu kaza da na yi, buƙata ta ta kaza da na sa a gaba, ya Allah ka biya min ita. Ya halatta. Wani abu kake nema, wata masifa kake neman Allah kare ka da ita, bismillah. So ba laifi dan uwa kai ta yi. Kuma duk wanda yake azumi ko Litinin ko Alhamis ko sauran azumuka, insha Allah akwai alheri a tattare da shi. Allah sa mu cikin masu yi, Allah ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.